Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna wa kowa fatan alkhairi, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da wani babban sirri, mun zo muku da wani babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri dai da kuke gani sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa, sirri ne na samun farin jini da karɓuwa a wajen jama'a ma ga 'yan kasuwa. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, to insha Allahu zai iya amfani da wannan sirri. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, insha Allahu za ta iya amfani da wannan sirri. Sirrin nan da kuke gani sirri ne na samun farin jini da karɓuwa wajen jama'a. A duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya amfani da wannan sirri, to insha Allahu jama'a za su riƙa zuwa wajensa ko wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. A duk ɗan kasuwa da yake harkar kasuwanci yana so Allah ya masa buɗi na samun jama'a, yana so Allah ya masa fatahi na samun kwastomomi, yana so Allah ya masa jalabi na samun ciniki, yanda jama'a za su riƙa zuwa kamfanoninsa siyayya ko supermarket ɗinsa ko restaurant ɗinsa ko shagunansa na tireda ko inda yake sayar da motoci ko inda yake sayar da mashina. To insha Allahu duk ɗan kasuwa da ya amfani da wannan sirri, Allah zai masa buɗi mai girma insha Allahu. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana da shi. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma ga mai neman ƙarin bayani ko idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 0S0 67 01 30 31 insha Allahu. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. To 'yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi dai wannan sirri, sirri ne na samun jama'a a wajen kasuwanci. A duk ɗan kasuwa da yake harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, yana so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya a supermarket ɗinsa ko restaurant ɗinsa ko gidajen mayinsa ko inda yake sayar da motoci ko inda yake sayar da mashina. Insha Allah duk ɗan kasuwan da ya amfani da wannan sirri, Allah zai buɗa masa, Allah zai sa farin jinin jama'a a wajensa, yadda jama'a za su riƙa zuwa wajensa sosai siyayya insha Allah. Haka zalika ita ma mace idan ta yi amfani da wannan sirri, in dai harkar ki saye da sayarwa ne kika yi amfani da wannan sirri, to bi iznillahi ta'ala Allah zai buɗa miki, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ki siyayya ta ko'ina gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne mujarrabi a insha Allahu ta'ala. Dan in dai harkar ka kasuwanci ne, saye da sayarwa kake yi, idan ka yi wannan sirrin to za ka yi farin ciki mai yawa insha Allah. In dai harkar ki saye da sayarwa ne kika yi amfani da wannan sirri, insha Allahu za ki yi farin ciki mai yawa da yardar Allah. To wannan sirrin idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi amfani da shi ko kuma mace ne 'yar kasuwa take so za ta yi amfani da shi. To da farko mutum, idan safiya ta yi kamar ƙarfe 9 haka na safe zuwa ƙarfe 10, yauwa to ko ƙarfe 9 na safe ko kuma ƙarfe 10, to duk wanda zai amfani da shi ko mace ko namiji, kamar ƙarfe 9 ko 10 sai mutum ya tashi. Idan mutum ya tashi nan sai ya alwala. Idan mutum ya yi alwalan nan to sai ya zo sai ya yi sallar walaha raka'a shida. Idan mutum ya yi sallar walaha na raka'a shida, To bayan ya yi sallama sai istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Rabbana, Rabbana, Rabbana" sau uku. To bayan ya faɗa, to sai ya kalli gabar, sai ya karanta Suratul Rahman ƙafa uku. Sai ya kalli arewa ya karanta Suratul Rahman ƙafa uku. Sai ya kalli yamma ya karanta Suratul Rahman ƙafa uku. Sai ya kalli kudu ya karanta Suratul Rahman ƙafa uku. Sai ya juya ya kalli gabar, sai ya karanta Suratul Waqi'a ƙafa tara. Yauwa, bayan ya juya ya kalli gabar ɗin zai karanta Suratul Waqi'a ƙafa tara. To ana yin sa ne haka tsawon kwana 9 cir ba a fashi kuma. Yauwa, kullum mutum zai yi, mutum zai yi yau, zai yi gobe, da haka sai an yi kwana 9 cir ana yi ba a yi fashi ba. A rana ta 10 kuma to mutum zai samo zabi, zabi za a samo. Yauwa, za a samo zabi guda huɗu. Idan aka samo zabin nan guda huɗu, to sai a zo sai a yanka su. Idan aka yanka sai a gasa, sai a rabar wa mabuƙata sadakar wannan naman. To wallahi wannan sirrin duk ɗan kasuwa namiji da ya amfani da wannan sirri ko 'yar kasuwa mace da ta yi amfani da wannan sirri, to wallahi za ka ga yadda kwastomomi za su yi ta zuwa wajenka sayayya. Idan ma mace ne za ki ga yadda kwastomomi jama'a za su yi ta zuwa sayayya wajenki gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. Kuma 'yan uwa muna da sirrika iri-iri, muna da laƙanunnuwa iri-iri, muna da maganinnuwa iri-iri. Wasu sirrikan ma insha Allahu har sai in kun tuntuɓe mu za ku ji su. To 'yan uwa Allah ya taimake mu ya mana jagora duniya da lahira. Bisalam.